Ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Shehunanmu da iyayenmu da malamanmu da shugabanni gaba ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A bayan jawabin shugabanmu Sayyidi, wanda yake kuma kujeran shehinmu Maulana Ashek Tahir radiyallahu anhu, Allah ya kara masa lafiya, ya kara tsawaita mana rayuwansa, jabran lil kasri wa naf'an lil ibad. A gaskiya babu wani abu da za mu iya faɗi bayan jawabinsu. Allah ya saka musu da alkhairi. Duk abin da za a faɗi sun faɗa. A Sayyidi Sheikh Bashir, wanda ko da yake kalman dokta tana sharrafuwa da shi, kuma shi dokta ne kamar yadda Shehu radiyallahu anhu ya faɗa cikin waɗannan da ya tura su makaranta shekara ta 1963, cewa ya gansu tun kafin wannan duniyan, ya zaɓo su. To haka shi ma yana cikin wanda Shehu Ɗahiru radiyallahu anhu ya zaɓo, ya naɗa su doktoci tun kafin su je jami'a su zama doktoci. A lokacin da Maulana Dr. Hadi shekara 16 da suka wuce ya yi wafati, Shehi radiyallahu anhu yana cewa zai kawo wa duniya cikin 'ya'yansa doktoci da dama. Tun daga lokacin Shehi Bashir yana cikin wanda Shehu ke kiransa dokta. Saboda haka a Dr. Bashir a naɗawan shehi, a naɗawan jami'a ba. Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara yarda. Da yake muna cikin tsammanin isowar Maulana Al-Imam Sheikh Tijjani Sisa radiyallahu anhu, babu damuwa, insha Allah abin da zan yi ba zai wuce ta'aliki a cikin jawabin Sheikh. Kuma idan lokaci bai ba da dama ba, in Allah ya muna nan sati na sama za mu zo Lagos maulidin Sayyidi Al-Sharif Ismail, Allah ya kara masa lafiya. Bayan nan za mu zo Lagos insha Allah sati ɗaya bayan nan maulidin Ahbab. Maudu'in da muka fara yanzu, in Allah ya sa ba a kai ƙarshen sa ba, insha Allah za mu ci gaba a kansa. Wato ina ta tunani cikin ayoyin Alkur'ani, ayar da za ta taimake ni cikin ta'aliki a cikin jawabin Sayyidi, saboda wasu abubuwa muhimmai ƙwarai da ya tabo nake ganin ya kamata a ƙara tajliyansu. Sai nake ganin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Za ta iya kunsan abu da yawa cikin abin da Sayyidi, Allah ya saka masa da alkhairi, a Sheikh Dr. Bashir ya kaddamar mana. Wato wannan ayar, kamar yadda muka sani, Allah subhanahu wa ta'ala yana girmama ni'imar aikowa al'umma manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan aka ce minna ce Allah yake wa al'umma, daidai ne. Idan aka ce a girmama ni'ima ne, Allah yana girmama girman ni'iman a aiko mana manzan Allah a irin halittar mu, a aiko mana manzan Allah daga cikin mu. Ko da yake aya ta ce laqad manna Allahu 'alal mu'minina, amma malamai suka ce mafhumul mukhalafa, da yake dama shi mafhumul mukhalafa akwai inda ake aiki da shi, akwai inda ba aiki da shi. Mafhumul mukhalafan wannan ayan ba za a yi aiki da shi ba, wato yana cikin mafhuman mukhalafan da ba za a yi aiki da su ba, domin idan za mu kalli ayan mu fassara ta da wata aya, domin dama a ka'idar aljam'u ko aljam'u tafsiri, domin a jam'u kala kala, akwai aljam'u tartibi, akwai at-tafsiri, akwai al-istinbati, akwai al-mawdu'i da sauransu. To za mu iya fassara ta da ayan suratul Jumu'a: huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Ko da yake wasu na cewa ummiyin anan ana nufin watan Larabawa ko ummiyai wanda ba su karatu da rubutu. A gaskiya in aka kalli Qur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kallo mai faɗi, za a ga cewa al'ummiyyi kamar yadda take a cikin wannan ayan da sauran ayoyin Alqur'ani, abin da ta fi nuni da shi shine koma bayan Banu Isra'ila, watan duk wanda ba ahlul kitabi ba.
Duk wanda ba Yahudu da Nasara ba su ake ce ma ummiyi, saboda su Yahudawan da Nasara su suke kiran waɗannan mutanen ummiyi. Don haka irin fasarar da ake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ummiyi ne, na'am, ummiyi ne a babin cewa shi baya cikin 'ya'yan Isra'ila, watan baya cikin 'ya'yan Annabi Ishaq dan Annabi Ibrahim alaihi salam. Amma watan Annabi Yaqub, afwan, nake nufi, dan Annabi Ishaq dan Annabi Ibrahim alaihi salam, amma ba ummiyi na rashin sanin karatu da rubutu ba. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, kamar yadda muka ji, shi karatu da rubutu ana koyansa ne, domin shi karatu kala biyu. Akwai karatun da ake koya don isa zuwa ga sanin wani abu, akwai kuma shi abin kansa. Idan Allah subhanahu wata'ala ya so, sai ya sanar da kai abin, ba sai ka bi ta hanyar wasilan da ake isa zuwa ga koyan abin ba. Kuma kamar yadda muke faɗi ko da yaushe, wannan shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, duk da bai taɓa zama gaban kowa ya yi karatu ba, amma sai gashi Allah yana karantar da shi Alƙur'ani, saboda addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Allah yana gaya masa abin da malamai ke ce ma asma'ul hurufi. Asma'ul hurufi, akwai asma'ul hurufi da musammayatul hurufi. Asma'ul hurufi ba a sanin su sai an je gaban malami an zauna. Alifun, ba'un, ta'un, sa'un, jimun, waɗannan ba a sanin. Za a iya sanin a, ba, ta, sa, ja zuwa ƙarshe, amma ba za ka san sunayensu ba sai ka je gaban malami ka zauna ka koya. To amma shi da yake Allah ne malaminsa, sai gashi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a Qur'ani yana karantar da mu asma'ul hurufi, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. So da aka cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ummi a babin rashin iya karatu da rubutu, ko da yake da yawa daga malamai suna faɗin wannan, amma ba shine abin da ya fi dacewa ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ummiyi ne a babin cewa bai zo daga cikin Banu Isra'ila ba, watan ƴaƴan Yaqubu, wanda suke ganin duk wanda ba su ba, watan ba aiko mashi littafi ba, to ana ce mashi ummiyi. Shi kuma nisba ne zuwa ga ko ummu ko umamu. Nan ne mahallin shahid. Wata ina so in ce wancan ayan na laqad manna Allahu 'alal mu'minina, idan muka kalle ta ta huwa allazi ba'atha fil ummiyina, sai muga a ce sa Allah bin nan yana wa dukkan halitta ne gaba ɗaya, ba wai mu'minai kadai ba. Iz ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Allah subhanahu wataala yana mana girmama wannan ni'ima ta ya aiko mana da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ba wata ni'ima da ta kai aiko da Annabi sallallahu alaihi wasallam, zababben Allah, manufan Allah subhanahu wataala cikin halitta, a aiko mana shi mutum kaman cikin sifan mu na mutane, ko da ke ba wani abu nashi kamar yadda muka ji daga wajen shehi wanda yake irin na mutane. Amma Allah subhanahu wataala ya sanya duk da wannan idan nasa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda yake ganin yau da gobe da jibi da lahira bayan yau da gobe da jibi, wannan hannun nasa sallallahu alaihi wasallam wanda yake miƙawa ya ɗauko abu daga cikin aljanna ana zaune a duniya, sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wannan idan nasa wanda ya ce zuriyat liyal ardu. Amma duk da haka sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wataala ya sa shi a cikin shakali na bashariya irin ta, in an gani sai a gan shi kamar mu a zahiri, ko da yake ba irin mu ba ne, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya ce to yana ma girmama wannan ni'ima ta samar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Watan Allah ya aiko musu manzo daga cikinsu, ya tulo alaihim ayati. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana karanta mana ayoyin Allah. A nan wajen zai yuyu Allah subhanahu wataala ya tashi aiko manzo, ya aiko mayaƙi wanda zai ta yaƙi, yana kiran, yana jan mutane da ƙarfi zuwa ga abin da Allah ya aiko shi da shi da takobi. Allah zai iya aiko manzo, ya aiko mai kuɗi wanda zai riƙa amfani da kuɗi yana jan mutane zuwa ga abin da ya zo da shi da duniya. Amma Allah subhanahu wataala bai zaɓi komai ba sai kalima, sai kalima. Wannan kalmar da Allah ya ta bamu labari a cikin manzanni mabambanta. Allah abin da ya sa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya tlu alaihim ayati, karatu yake yi, Tarwa yake yi sallallahu alaihi wa sallama, da karatu ne yake shiryar da mutane, kamar za mu gani, wa allimuhul kitaba wal hikmata. Dan haka lalle wannan kalimar, kamar yadda sayyidi ya gaya mana, kalima ce ga ta guda ɗaya. Zaka ga mutum yana rayuwa ya aikata mabambantan ayyuka munana, ya kamar yadda muke gani a cikin hadisin mutumin da ya kashe mutane 99 ko ya karasa da wani cikon na 100, zai yi dukkan abin da zai yi, amma wannan kalimar sai ta ɗauke shi daga wuta, sai ta mai da shi aljanna. Kalima a zahiri muna ganin ta kalima, amma a hakika babban abu ne wajen Allah subhanahu wa ta'ala, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, wanda duka an kawo mana hadisai mabambanta wanda wannan kalmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake gaya mana. Ci gaba cikin hadisan da sayyidi ya gaya mana, hadisin Abu Dharr al-Ghifari, Allah ya kara masa yarda, wanda a cikin hadisin shi yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, wa in zana wa in saraka. Wannan abubuwan da aka faɗi, ko da mutumin nan ya yi zina ya yi sata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko ya yi zina ya yi sata, in ya faɗi wannan kalmar, kalma ce, ko ya yi zina ya yi sata. Alhamdulillah, wanda muke jira sun iso, Allah ya kara ma su yarda. Kamar yadda na ce, insha Allah dama abin da aka fara din, Allah yadda za a ci gaba a sauran majalisai. Allah ya kara musu yarda. Za mu